Yanda ya kamata. Ke kuma idan ya zo, kar ki sake ki mai rowa, kar ki wani matsa ƙafa, a'a, ki buɗe ƙafar ki, ki saki jikinki, ki sa a ranki wannan ibada zaki, saboda ai na san ta hanyar aure za ku sadu, kuma kina yi Allah yana rubuta miki lada. Ga ɗimbin gamsarwa da ke cikin wannan abu. Ki buɗe mai jiki, ki bararraje, ki saki jikinki, ki ba shi ƙafa, ki buɗe shi kuma ya miki wasa da shi sosai domin ki samu gamsarwa. Idan kai la'akari da matan yanzu, ka san mata sun kasu sama da kashi 100. Wata zaka ga mai ruwa, wata mai maiƙo, wata kafin ma gindinta ya jiƙe ka samu damar da zaka shige ta sai ka sha wahala, sai ka ɗau mintuna kana wasa da ita. Amma ga babban abin da zaka fara yi, da ka fara taɓa wannan guri, gindin nan zai jiƙe. Kana motsa shi, ka sa hannunka ka guguta mata shi ɗaya bayan ɗaya, za ka ga gindinta ya jiƙe. Babu abin da wannan gindi yake da buƙata irin ka ci ta. Da ya jiƙe kuma me ya rage? Za ka ga ita ma da kanta tana buƙata, tana baka kanta, tana tura maka shi, tana ka ci ta, ka ci ta, domin ka riga ka taɓa mata ƙarshen jin daɗi. Wannan shine ƙololuwar jin daɗi a jikin mace, musamman ma idan ka kama ka tsotsa, ka tsotsa, ka tsotsa, ka tsotsa, wannan ka riga ka gama mallake matarka. Dan Allah maza, ku daure ku dinga ma mata wasa yanda ya kamata, domin kuma ku mallaki matanku. Idan har ka iya biya mata buƙata, ba za ta taɓa saduwa da wani namiji ta ji daɗin shi kamar yadda take jin daɗin ka ba. Misali, idan ka zo kai mata wasa da shi, ka tsotse shi, ka luguguta shi, hankalinta ya tashi, kuna fara saduwa, to za ta gamsu 100%. Ma'ana za ta samu biyan buƙata fiye da yadda kake mata a baya kafin ka fara mata wasa da wannan abu. Dan Allah maza, ku daure domin ku kare mutuncin matanku, ku kange su daga faɗawa halaka, ma'ana ku kange su daga fita neman wasu maza a waje. Me ke sa mata su faɗa lesbian, su faɗa bin wasu maza a waje? Rashin gamsuwa ne daga gurin mazajensu. Amma yanzu idan ka daure, ko da a ce baka da juriyar saduwa, ya zamana kana da juriyar gwagwarmayar wasa da mace. Shi wasa babu abin da yake kawowa irin ya kawo sha'awa kusa. Idan kuma sha'awa ta riga ta matso kusa, kenan ka ga saduwa cikin minti kaɗan dukan ku kun samu biyan buƙata. Ka iya mata wasa da wannan ɗan tsoka na cikin gindinta, ka luguguta, ka jijjiga, ka tsotsa, ka murza ta yadda ya kamata. To daga nan zaka mallaki matarka. Dan Allah maza, ku jajirce kuma ku ga kun mallaki zukatan matanku. Ki ji wata tana "Ai mijina jarumi", kaga har sunaye ma iri-iri ana kiran namiji. Ka ji wata tana "Jarumi na, gwarzo na, annuri na", ga dai sunaye nan. To duk ta ina wannan sunayen yake fara samo tushe? Ta gurin gamsuwa ne a gado. Zaka ji wata tana ce ma sallau. To watannan sallau ɗin fa da take iƙirarin sallau sallau, zaka ga ko cikin wasa ne, kenan ba ta samun gamsuwa a jikinka. Amma gari ya waye ka lugugita matarka, ka motsa ta, ta motsu, zaka ji da safe tana "Jarumi na" ko kuma "Gwarzo na" ko kuma "Sadauki na". Dan Allah maza, ku daure.